Alelelelele, ‘yan matan Krista sun zama kasuwa, abun kunya ne, abun tausayi. ‘Yan matan Krista sun zama kasuwa. ‘Yan mata sun zama kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
‘Yan matan Krista kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
‘Yan mata sun zama kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
‘Yan matan Krista kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
‘Yan mata sun zama kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
‘Yan matan Krista kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
Idan ka shigo kasuwa, zaka ga mutane da yawa, kowa da irin halayensa. Amma duk da haka kasuwa baya zaɓe, kome kana so za ka samu. Haka ‘yan matan Krista a yau sun zama kasuwa wo, ba su zaɓen samare. Gobe ka ganta da Mr. B, jibi da Mr. A, gata da Mr. E. In dai kana da kuɗinka, kome kana son a wurinta za ka samu. Abun kaito, abun tir ga 'yan matan zamanin mu a yau. Idan ka ga irin kayan da suna sawa ma, abun tausayi ne. Tir da irin 'yan matan nan. 'Yan mata sun zama kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan matan Krista kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan mata sun zama kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan matan Krista kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan mata sun zama kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan matan Krista kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
Idan kina sa wando ya cika duwawunki kamar tuwo a lamba 10, na ce kin zama kasuwa.
Kin zama kasuwa o.
Idan kina sa guntun siket, cinyoyinki suna nunawa a waje kamar doya a Shandam, na ce a yau ke kin zama kasuwa.
Kin zama kasuwa o.
Idan kina shafa jambaki ya zama jazir kamar manja, kin zama kasuwa wo.
Kin zama kasuwa o.
Idan kina da Fanta Face, Coca-Cola Ice, na ce make kin zama kasuwa wo.
Kin zama kasuwa o.
Idan kina sa show me your back, na ce make kin zama kasuwa wo.
Kin zama kasuwa o.
Idan kina sa show me your breast, na ce make kin zama kasuwa wo.
Kin zama kasuwa o.
Idan kina shafa mai, ki zama kaman baturiya a London, kin zama kasuwa wo.
Kin zama kasuwa o.
Idan kina da samare guda biyu, uku har zuwa 10, kin zama kasuwa wo.
Kin zama kasuwa o.
Abun tir, abun kaito ga irin 'yan matanmu na zamani a yau. Zaka gan wata ta sa wandon ba bel, wata ma za ta sa wandon ba bel ba pan, tana yawo da shi a kasuwa tere-tere. Wata zaka gani layin suriyanta ma yana nuna a waje, bata damu ba, ta yawo da shi gadas gadas. Wata kuma zaka gani nononta da tumbinta duka yana a waje, ta yawo da shi mas mas a kasuwa. Abun yana bani kaito, yana sa ni in zubar da hawaye a kowane lokaci yayin da na ga irin 'yan mata suna rayuwa haka. Tir da irin zaman. 'Yan mata sun zama kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan matan Krista kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan mata sun zama kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan matan Krista kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan mata sun zama kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan matan Krista kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
Idan kina so da wanda kansa kaman sun gida a ceke, kin zama kasuwa wo. Wato mai galas kenan.
Kin zama kasuwa o.
Idan kina so da wanda wandonsa kaman an yi zawo a ciki, Kin zama kasuwa o. Wato mai low waist kenan.
Kin zama kasuwa o.
Idan kina so da wanda bakinsa ya yi baki kaman kashin muskule, kin zama kasuwa o. Wato mai shan wiwi kenan.
Kin zama kasuwa o.
Idan kina so da wanda idanunsa ya yi jajjaye kamar maye, kin zama kasuwa o. Wato mai shan wuri jeje kenan.
Kin zama kasuwa
Abun yana bani tausayi, iyaye, kuna gani yaran ku suna tafiya sirara, ba za ku gargade su yi tafiya da Ubangiji zai ji daɗin su ba. Yarinya ta sa kaya kamar tana tafiya sirara, ke kina ganin ta, ba za ki gargade ta ba. Iyaye, ina roƙon mu mu gargade 'ya'yanmu don su yi tafiyan da Yesu zai ji daɗin su. Tir da irin 'yan matan. 'Yan mata sun zama kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan matan Krista kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan mata sun zama kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan matan Krista kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan mata sun zama kasuwa ne.
Sun zama kasuwa.
'Yan mata.